Kai ga wata babbar galaba nan haka wadda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya samu. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ta ga wannan zaman taro da ya gudana na hukumar da ke nazari akan harkokin siyasa a Nijar CNDP a ranar 9 ga watan Satumbar wannan da muke cikinsa. To wannan wata babban nasara ce ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad, wadda ta bayyana a cikin tarin alƙawallan da ya ɗauka wa al'ummar wannan ƙasa, wato na fatan ganin an samu haɗin kan jam'iyyun siyasa na wannan ƙasar na su zanna a saman teburin shawara suna tattaunawa da juna. Jarida ta ce yau daman kasan tun a lokacin yaƙin neman zaɓe ne shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya saka wannan muhimmiyar anniya a gabansa, wato ta ganin al'ummar ƙasar Nijar ta haɗa kanta guri ɗaya a cikin natsuwa ana shawara da juna domin ci gaban wannan ƙasa. Gashi kuma malam, irin wannan sai bayyana take ta yi, wato na ganin irin yadda ɓangarorin jam'iyyun siyasa na wannan ƙasar, kama daga ɓangaren jam'iyyun siyasa masu mulki, ɓangaren jam'iyyun siyasa na adawa da 'yan tsaka-tsaka na nafiliye, dukkaninsu sun halarci wannan zaman taro na hukumar ta CNDP, suka yi shawara da juna a makon da ya gabata a ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar, Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou. Ta ce malam, dukkanin ɓangarorin jam'iyyun siyasar na wannan ƙasar ne, hada ma ɓangaren jam'iyyun siyasa na adawar wanda ya kwashe tsawon shekaru yana ƙauracewa wannan zaman taro na hukumar ta CNDP, sai gashi a wannan mako ɓangaren adawar da shi aka yi wannan zaman taro. Ta ce ayo, ka san daman kama a samu irin wannan haɗuwa ta 'yan siyasa, to daman so tari da yawa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya yi ta jagorantar waɗansu tarurrukan tare da wakilai mayan shugabannin ƙungiyoyin fararen hula na wannan ƙasa da sarakunan gargajiya da shugabannin addinai da wakilan ƙungiyoyin mata, duka dai akan manufa guda, wato ta tattaunawa da juna tsakaninsu da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad domin su kawo nasu shawarwarin gudunmawa domin neman samun ci gaban wannan ƙasa. A ƙwarai kau, abu ya yi kyau malam. A malam, kai ko daman ai ka san a gurin shugaban ƙasa Bazoum Muhammad alƙawali azumi ne, idan ya ɗauka sai ya kai. Daman shugaba ya faɗi, ya ce babban burinsa a nan shine na ganin al'ummar ƙasar Nijar ta haɗa kanta, kama daga ɓangarorin siyasa na farar hula da dukkanin sassa daban-daban na wannan ƙasar, ganin cewa dukkaninmu ƙasar Nijar ce muke bugun gaba da ita. Ƙwarai kau, turare ko ya ƙi ko ya so, uwar dai kwalba ce ba sha, wai kare ya mutu gonar kura. Ya malam, ai ka nan haka gwamnatin ƙasar Nijar ta ɗauki alwashin cewa nan zuwa shekarar 2030 idan dai ayyukan noman shinkafa a Nijar sun bunƙasa, to kam al'ummar ƙasar Nijar za ta dinga amfani da cimakar shinkafa noman gida maimakon shinkafar da ake shigowa da ita daga ƙasashen waje. Jaridar Leherisan ta ce wani muhimmin tsari ne gwamnatin ƙasar Nijar ta sawa gaba domin bunƙasa ayyukan noman shinkafa a cikin ƙasa. Jarida ta ce damman kuɗaɗe sefa miliyar tana gugan miliyar 426 wannan muhimmin tsarin ya tanada, wanda zai ja lokaci har zuwa shekaru 10. Ta ce ayo, tsarin na buƙatar ganin a dinga samun shinkafa ton 1,400,000 maimakon ton 127,866 wanda aka samu a 2021. Jaridar Laru ta ce ya malam, baya ga wannan fanni na neman bunƙasa ayyukan noman shinkafar a Nijar, ga wani kuma nan haka na shirin haskake yankunan da ba su da wutar lantarki a cikin wannan ƙasa, wato biyo bayan wani tallafin da ƙasar Nijar ta samu a gurin Bankin Duniya. Ta ce kuɗaɗen Amurka dolar sama da miliyan 317 aka keɓe domin gabatar da wannan tsarin aikin na saka wutar lantarki, wanda zai baiwa mutane miliyan 2.500 damar samun wutar lantarkin a sauƙaƙe a Nijar. Jaridar Talaru ta ce ƙasar Nijar ta haita daga matsayin ƙasa ta ƙarshe a duniya a fannin tattali da jin daɗin rayuwar al'ummar ƙasa. Ta ce sakamakon IDH ya bayyana ƙasar Nijar a matsayin ƙasa ta 189 a cikin ƙasashe 191 na duniya. Ƙasar Nijar ta tsere wa ƙasar Sudan ta Kudu da ƙasar Chadi a wannan shekara. A yaukaina haka kuma ga wani zunzurutun gumurzun rikici na haka ya turnuƙe, wato na ganin cewa kamfanonin ayyukan hajji guda 16 na nan gida Nijar sun kai ƙara a gaban kotun shari'a, ƙarar hukumar da ke kula da harkokin ayyukan hajji da umara a Nijar, Koho, a gaban kotun shari'a. Kai ke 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 kai mate. Jaridar L'Eclosion ta ce ga alama ruwa na shirin karewa ɗan kada. Ta ce sha'anin lalataccen tsarin aikin da ya wakana a tsarin aikin hajjin da ya gabata ne wanda ya gallaza wa waɗansu kamfanonin ayyukan hajjin a nan gida Nijar ya haddasa wannan ta sakeyar hukumar Kohon a gaban kotun shari'a. Ta ce wa daman kasan tun lokacin da aka kammala aikin hajjin na wannan shekara Kamfanonin ayyukan hajji ɗaya bayan ɗaya suka ta kai ƙarar hukumar COHO a gaban kotu. Ta ce da farko dai kamfanonin ayyukan hajji guda 10 masu maniyata 2,120 waɗanda ba su samu masauki ba a ƙasar Makka saboda lati da makarar da aka sa suka yi, ba su yi sauran zuwa Saudiya ba, ba su je ƙasar Saudiya ba akan lokaci, haɗa kuma da wannan maci da kamfanonin suka shiga, wato na fama da maniyatan da suka buƙaci a biya su kuɗinsu, a biya su alhakinsu. Ta ce ƙara ta biyu ita ce ta waɗansu kamfanonin ayyukan hajji guda shidda masu maniyata 158 waɗanda su ma suka nemi COHO ta biya su alhakinsu don ganin cewa ba su samu damar zuwa aikin hajjin na bana ba. Ta ce ita wannan ƙarar ta biyu a ranar 28 ga watan Satumbar wannan da muke cikinsa ne za a yin zaman shari'ar. Ta ce to kaji halin da ake ciki. Ta ce kuma sai gashi a kwanakin ba ba kunya, a cikin rashin girmama al'ummar ƙasar Nijar, waye kuma sai gashi ita hukumar ta COHO ta gabatar da wani bayani a wani zaman taron ministoci da aka yi a kwanakin baya cewa ai aikin hajjin wanda ya gabata ya samu karbuwa, ya gudana sosai yadda ake buƙatar shi, tsarin aikin hajjin na bana ya yi kyau. Ta ce kaji, ta ce malam, wannan ai kamar wanda ya ranin waye ne aka yi wa al'ummar ƙasar Nijar. Ta ce ko da yake ma ba mamaki kama a yi wannan zaman shari'ar hukumomin wannan ƙasar su yi nasa hukunci akan dukkanin irin tarin kurakurai, tangarɗa da damejin da aka yi fama da su a cikin wannan tsarin aikin hajjin da ya gabata a Nijar. Ta ce yau ka san sai da mata kai ga inda shugaban ƙasa Bazoum da kansa ya sa baki a lokacin tahiya aikin hajjin na bana, sannan ne kamfanin da aka ba kwangilar ɗaukar jigilar maniyatan ya ɗan kama jiki ya soma ɗaukar jigilar maniyatan zuwa Saudiya. Ta ce malam, wannan inda wata ƙasa ce, inda wata ƙasa ce malam, take yanke za ka ga cewa ko dai shugaban ƙasa ko firaminista ya roshe wannan hukuma, ya yi watsi da ita, ko kuma a kori mayan shugabannin hukuma tunda sun kasa cika aiki. Ta ce an naɗa ku ku yi aiki, ku yi sakaci da wasa da aiki, kuna ma aiki kama sakainin kashi, sai da ta kai ga inda a ce wai sai ma shugaban ƙasa ya sa baki akan wannan aiki wanda ku ne ya kamata a ce kun yi shi. Ta ce kai dai malam, ka san ana an haɗi a yau da abin da ya samu shamuwa ai watan bakwai ne ya ja mata. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wani lafiya, sai wa a makon gobe idan fa Allah yayi.